Me ya kamata a yi?
Kuma ba a yi shi ba, ba za a taɓa kaiwa ga gaci ba.
To da me da me ya kamata a yi, Dr. Yahuza?
To abubuwa ne guda tara da za su zama a matsayin shimfiɗa, ba wai a matsayin gama ginin ba.
Guda tara.
Na farko, dole ne a tantance su waye ke aikata wannan abun. Na biyu, dole ne a kai inda suke da wato magana mai harshen damu. Ko dai ka aje makami ko kuma a yaƙi ku. Na uku, dole ne a datse hanyoyin da ake samun kayayyakin suke su masu aikata wannan laifin suke samun makamai, suke kuma samun kayayyakin da suke mu'amala ta yau da gobe da su, waɗanda suka haɗar da kayan abinci da kayan lafiya da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Sannan kuma abu na uku, dole ne a yaƙi cin hanci da karɓar rashawa da gaske. Abu na huɗu, dole ne a gano su waye suke yi wa gwamnati share kafa akan ƙoƙarin da take yi na magance wannan matsalar, kuma a ɗauki matakin babu sani babu sabo a kansu. Abu na biyar, a gyara ɓangaren shari'a domin ya taɓarɓare kuma yana ba da gudunmawa mai yawa dangane da abin da ya shafi wanzuwa da watsuwa da yaɗuwar wannan matsala ta tsaro. Abu na shida, a samar wa da jami'an tsaro kayayyakin aiki na gari na zamani, kuma a ba su horo, sannan a ba su kulawa da ta kamata da su da iyalansu, da kuma ɗaukar ƙarin ma'aikata, kamar yadda nake jinjinawa majalisar ƙasa da majalisar dattawa da ta ce tana kira ga shugaban ƙasa ko ta ba shugaban ƙasa dama ya ɗauki ma'aikata mutum 100,000 waɗanda za a sa a aikin soja. To ba girin girin ba ce mai yayin ɗaukar waɗannan ma'aikata a tsaya a ɗauke su bisa ka'ida da tsari da cancanta bisa doka wacce dokar ta tanadin abin da ya kamata a yi. Domin ba a yi haka ba, za a koma gidan jiya ne. To sannan wato abu na bakwai shine a bi duk wanda aka san yana da ruwa da tsaki, yana da hannu, a ɗauki matakin da hukuncin dokar ƙasa ta tanadi a kan shi. Domin a ciki akwai 'yan siyasa, akwai malamai, akwai shugabannin majami'u, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai ma'aikatan tsaro da sauran makamantansu. Abu na takwas, abin nan da ake cewa wato sakaci da aiki. A ɗauki matakin babu sani babu sabo na ladabtarwa da kuma yin yabo akan wanda ya kyautata a kyautata mishi, wanda kuma ya bata, ko wane ne, ko ɗan wane ne, ko kanin wane ne, ko jikan wane ne, a hukunta shi ta hanyar yadda za a riƙa ragewa masu mukamai girma, waɗansu a kore su, waɗansu kuma a dakatar da su da aiki da albashinsu na wucin gadi, don a yi abin da ake cewa tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Waɗanda kuma aka garkame aka kama su da hurumin shigo da makamai ko wasu abubuwa masu makamancin haka, a kashe su a bainar jama'a yanda sako zai isa gare su, za kuma su san cewar abin da suke yi kifi na ganin ka mai jar koma. To sannan abu na tara shine a mai da hankali wajen bin diddigin gane hanyoyi da za a inganta rayuwar su waɗanda suka iya ajiye makamai suka ce sun bari domin cika alkawari. Domin yanzu a nan za mu iya cewar gwamnan jihar Kaduna da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin shugabancin gwamna Uba Sani akwai abubuwa da yawa waɗanda suka yi alkawura tsakaninsu da waɗanda suka ajiye makamancan, amma waɗansu dalilai nasu da ban san menene ba, ba a cika waɗannan alkawuran ba fa, kuma za a iya samun basun yara kuma ba a jihar Kaduna. Duk da yake yankunan ma da aka yi sulhun da ake magana yana cike da munafunci da gunzugun da tsegumi da irin akidibbi iri-iri na abubuwan da suke da abin nan da ake cewa wato mace ce da ciki ba san me za ta haifa ba.